Assalamu alaikum, da fatan mun wuni lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya, mun ga wunin daren jama'a lafiya. Ina da wani tsokaci da zani akan ƙasarmu Nijar, cewa wai ta'addanci ya yawa. Wallahi shugabannin gwamnati ne ke ta'addanci, ma'ana masu mulki. Saboda ka diba musamman jihar tamu Tawa, inda ake mulkin danniya. Mu ke an ka kashe ma ɗan uwa, yannan kuma aka kama ɗan uwanmu aka je aka liƙe, kuma alhali ɗan uwanmu ne aka kashe. Bayan haka hukumar tana neman kuɗi gare mu miliyan 7, sannan mu ba da a harkar da ɗan uwanmu. Bayan bisa da mu ne makiyaya sun kashe ma ɗan uwa. To mu wallahi matasa mun so mu kashe wannan ɗan makiyayi. Magabatan mu suka ce mu kar mu ɗauki hukunci da mu kanmu, mu jira hukuma za su ɗau hukunci. Suka danne mu, mun ba Allah bai ƙaddara muka. To shine muke kira da shugaban ƙasa Bazoum da ya jiya har ba a sako mana wannan mutum ba. To wallahi mu ma kanmu za mu shiga ta'addanci. Tunda mun gane ba mulkin gaskiya ake ba. Wai mu ba 'yan adawa ba ne balle ake adawa muke yi. Tun kakin a mu ana muke uwa mu suke fartun tarayya. Wallahi to mu idan an ci muna amana, mu za mu ci amana don ba ina za mu samu miliyan 7. Talaka mai biɗa abun da ke na zai samu miliyan 7. Kai a kashe ma ɗan uwa nan kuma a ce ka kai miliyan 7 har kuma a kama ɗan uwanka a kulle. Ana yin haka saboda Allah da Annabi? In ƙarya ake a ta yanzu ma magana ga aje cikin jihar Tawa ai bincike in ƙarya nake magana. To idan mu magabatan ba su ɗauki hukunci a kai ba, mu za mu ɗauki hukunci. Don ta'addanci yanzu aka fara. Tunda mun gane ba adalci ba mulki ake ba. In mulki ake yi da an yi aikin adalci, to babu adalci cikin wannan magana. To mu ma kanmu za mu ɗau hukunci.